Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau dai muna Lahadi ne 24 ga watan Safar na shekara ta 1445 bayan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, ya zo daidai da 10 ga watan Satumba na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Babban malami a tsangar nazarin da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa ta da kuke aikowa. Kuma a yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku ne da kuka aiko, inda tambayar farko malam take cewa game da matar da ta yi wato tsarin iyali kuma sai al'adar ta ya ƙaru, maimakon kwana 5 sai take yin kwana 10. Shi malam, za ta yi sallah ne a waɗannan kwanaki 5 ɗin da suka ƙaru?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sha faɗa cewa duk lokacin da mace ta yi amfani da ƙwayoyin wato tsara iyali ko kuma allura ko wata dai hanya daga cikin hanyoyin tsarin iyali, akan samu rikirkicewar al'adarta, saboda ƙila jinin da yake fita na al'ada zai zanto baya fita yadda ya saba. Wani ƙwayoyi da take sha ko da ko zai zanto baya zuwa sosai, zuwa yana daddatsewa. Saboda shi dai wannan jinin na al'adar shi ne, la iyaka dai kawai fitarsa a cikin kwanaki 5 ta ƙaru ta koma kwana 6, 7, ko kila ma har 10 kamar yadda ta faɗa. Saboda tana nan dai cikin kwanakin al'adarta ne, matuƙar dai wannan jinin ya zo yana nan, to za ta yi wani abu mai ɗaya, ta yi wanka, sannan ne za ta ci gaba da ibada. Saboda ko da ya kai kwana 10, shi ɗin daidai na al'adar ba za ta yi ibada da shi ba sai bayan ta yi wanka, sannan za ta yi gaba da ibada.
To nake cewa malam, shin akwai wani nassi ne da ya tabbatar da sunan ɗan uwan Nabi Yusuf da ake kira da Bunyamin?
Ya nufin aya ko hadisi Qur'ani dai ba a faɗi sunansa ba, ba a faɗi sunan ƴan uwansa ba, Annabi Yusuf kawai aka faɗi sunansa. A wannan suna Qur'ani kamar da muka ce bai kuma zo a hadisi ba, Sallallahu alaihi cikin maganganunsa bai kawo wani suna irin wannan ba, kamar yadda su ma sauran ba a kawo sunansu a hadisai ba. Illa iyaka dai abin da aka sani aka ji daga masana tarihi, musamman daga cikin Banu Isra'il ɗin, daga cikin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin tabi'ai, wanda suke Yahudu ne kuma sun karanci tarihin annabawan Yahudawa, littattafan da aka ba mu, aka saukar musu a wancan lokaci da marubutansu da suka yi rubutu duk sun ambaci sunayen waɗannan a cikin littattafansu. Haka sun kiyaye wannan suna, saboda haka suna ne wanda ya biyo bakin waɗanda suke da alaƙa da abin to Banu Isra'il har zuwa yanzu. Sai za ka ga littattafan tarihi suna kawo shi. Za ka ga cikin tabi'ai da kuma tafsirai, musamman tafsirin Tabari, za ka cewa wasu daga cikin tabi'ai duk sun faɗi sunan Binyamin ɗin, kamar Ka'abul Ahbar, kamar Qatada ibn Di'ama Sadusi, da wasu daga cikin abin kamar Mujahid. Kaga duk sun faɗi sunan Binyamin ɗin. Saboda haka wannan sanin sunansa daga bakin waɗannan tabi'ai da ma kuma wasu daga cikin waɗanda da sun yi, kamar Ka'abul Ahbar da Bayahudi ne malami da musulunta, yana cikin tabi'ai, to shi ma duk an ji sunan a bakinsa. Haka wani abu ne da ba zai cutar ba. Dan an ce sunan shi Binyamin, wani ba zai canza komai na addini ba ko wani abu.
Kuma wani abu ne dama da yawa daga cikin sunayen annabawan Banu Isra'il da wasu zurriyoyi duk ana samu ne daga su ma'abota addinin da kuma abin da yake rubuce a littattafansu na tarihi da kuma abin da malaman mu ma suka rubuta a littafansu na tarihi.
To ne ke cewa malam, shin ya inganta idan mutum kansa yana ciwo a kama masa a yi masa addu'a? Idan ya inganta, wace irin addu'a ake yi?
Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah, hadisin Uthman ibn Abi al-As. Uthman ibn Abi al-As ya zo kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwon jiki da yake fama da shi. Yana fama da ciwon jiki. Ya zo koka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗora hannunka inda kake ji yana maka ciwo, yana maka zafi. Sai ka ce bismillahi har sau uku, sai ka ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir har
To sai ta sami gidan ta faɗa masa abin da yake faruwa da ta tabbatar masa da hujja da kuma
Za a yi musu kishiya sun fara shiga da fice kenan, su je nan su je nan. Da wataƙila a je ta karɓo wasu abubuwa na saddabaru, na ƙulumbotu, na sihiri da za a cutar da mijin ko a cutar da wanda zai aura. To wanda duk ya san ana wannan abun, to yana da kyau ya kai da shi ba zai iya hanawa ba, ya kai shi gaban wanda yake ganin zai ɗau mataki akan wannan. Saboda haka ko da auren ya rabu a dalilin shine algush, shine ikhfa'ul aib. Annabi ya ce to ba ma baya tare da mu. Ba annabi ya nesanta kansa daga wanda zai yi irin wannan aiki. Rayuwar barzakh rayuwa ce ta gaibu, rayuwa ce wadda ba irin wannan da muke yi ba, ba kuma wanda zai iya bayar da labarin ya take sai abin da ya zo a wahayi da Qur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba Annabi bai faɗa haka ba, Alƙur'ani bai zo da wannan ba. Saboda haka tabbatar da wannan yana buƙatar sai an samu nassi wanda ya fito da haka.
Wannan shi kuma yake cewa malam, tambayar sa ita ce, shin mutum zai iya yin bawali a wajen da ya san babu ruwa kuma babu dutsen da zai yi amfani da shi, daga baya sai ya tsarkin?
To shi tsarki ba wai sai da ruwa da dutse kaɗai ba. Yanzu ya ce ba ruwa ba dutse, to amma ba wani abu kuma wanda zai iya zama a mafafin dutsen, domin ko kara ne a gurin, ko itace ne, ko katako ne wanda zai iya ɗauka, ko toilet paper a aljihunsa da zai amfani da ita. Duk wani abin da zai kawar da alamar wannan fitsarin daga gabansa shi ne shi zai iya amfani da shi kuma ya tsarkaka. Saboda haka shi yanzu abin da ya ce babu Babu ruwa babu dutse, amma da ba zai hana ko babu wasu abubuwa da za su iya da zai iya amfani da su wajen ya abin da wataƙila akwai ganyayyaki, akwai kara, akwai itace, wataƙila wata bishiya da zai karya, akwai duk wataƙila duk akwai wannan.
ruwa babu dutse.
Kuma yana farlanta duka babu wannan. To kaga wannan wani abu ne yawanci mutane sukan sa tambaya da a aikace babu ita. To ko da babu wannan ai ba za a hana shi fitsari ba, fitsari ya kama shi ya za mu yi? Sai mu ce kar ka yi fitsarin nan sai ka je inda ruwa yake ko dutse sannan ka yi. Ko da fitsarin nan zai kashe ka, kai ma an ce maka hakan ba za ka yadda ba, ba ka wannan za ka yi shi kuma gaba ɗaya. Don haka dole a baka kai fitsarin ka, ba maganar ya halatta bai halatta ba. Na'am.
To sai ne yake cewa malam, shi wato ɗalibinka ne kuma soja ne. Yana tambaya ne kan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haƙƙin uwa sau uku kafin ya ce ya faɗi na uba. Yake cewa ji wasu na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne domin kar a raina ita uwa ɗin, ba wai dan ta fi shi uba haƙƙi ba ne. Shi ne ke tambayar menene matsayin haka.
To wanda zai faɗi haka sai ya faɗi me yasa, ina ƙarinar da take nuna haka. Akwai abin da ake kira ƙara'in a cikin siyaƙin zance, a gano wata alamar da take nuna wannan fahimtar da yi. Abin da dai nassi yake nuna shi da ya tambayi Annabi, hadisi Abu Hurairah ne, man ahaqqun nasi bi suhbati ya Rasulullah, waye ya fi cancanta in lazimta in kasance tare da shi, in abuce shi ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ce thumma man, sai kuma wa ya Rasulullah? Annabi ya ce ummuka, mahaifiyarka. Thumma man, Sai kuma wa ya Rasulullah? Annabi kuma ce ummuka, mahaifiyarka. Sannan a na huɗu sai ce summa abuk, sannan mahaifinka. To kaga a siyaki yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙarfafa sha'anin uwa, kuma duk wanda ya san irin yadda tausayin uwa yake tun daga ma wahalar cikinsa da haihuwarsa da renansa, tarbiyarsa da kula da shi da tausayinta gare shi, duk ya san wannan abubuwa sun ɗara na uba. Babu shakka uba yana da haƙƙi, yana da girma, yana da matsayi, saboda shi ne sanadiyar zuwan wannan yaro duniya, kuma shi za a danganta shi zuwa gare shi, ɗawainiyar cinsa da shansa yana yaro da kula da shi da karatunsa duk tana kan wuyan uwan uban. To amma duk da haka uwar ta yi wani abin da yake ba ƙarami ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan. Ta ɗauke shi a wahale, ta haife shi a wahale. Saboda haka dan an sa mata haƙƙi kaso uku a cikin uba ya ɗauki ɗaya, ba wani abun cewa ka a rena ta ne. To waye zai rena uwarsa haka kawai dan ba a ce ya ba ta kaso uku ba? To in mutum ya zo ce a'a annabi ya haka ne amma duk daidai wa daida ne, to sai ya faɗa cikin hadisin mai ƙarina da take nuna haka. Mutumin ne an zo an ce yana rena babarsa ne. Yau da a ce hadisin ya zo da sabab, aka ce wani mutum yana rena babarsa, yana rena abin nan ɗinsa, sai aka ce annabi ya faɗi haka, ce to saboda renin da yake mata ne, amma ba dan a fifita. To babu wannan asabab ɗin, kuma koda da wannan sabab ɗin ma al'ibratu bi umumin lafz, wannan sabab ɗin ba zai sa a iya cewa dan shi ne kawai aka ba ta haƙƙi uku ba. To wani lokaci istinbadi yana buƙatar ka zama akwai wata ƙarina, akwai wani abu da zaka maƙale a cikin nassi da zai iya nuna, zai zama alama ce akan abin da mutum yake nuna ya fahimta, amma ba ya canza abu kawai haka nan dan dai kawai a yi labari ba.
Sai ki tambaya shi kuma yake cewa shin ko akwai hadisin da yake idan mutum ya sallame sallah mala'iku suna yi masa addu'a matuƙar bai canza waje ba daga wajen da yake zaune, idan kuma ya tashi daga wajen to ba za su yi masa wannan addu'ar ba?
Dan akwai hadisi cewa wanda ya yi sallah ya zauna a gurin da ya sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin Sahih Bukhari, innahu fi salati ma damat salatu habisuhu, ko kuma fa innal mala'ikata taqulu Allahumma ighfirhu Allahumma ighfirhu ma lam yaqum min musalla, ko ma dama fi musalla. Sha'anna mala'iku za su riƙa nema masa gafara, suna cewa Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa, matuƙar yana gurin da ya yi sallah bai tashi ba. Saboda in yana gurin da ya zauna ya yi sallah maghrib sai ya zauna bai bar masallaci ba, yana jiran a yi isha'i sannan ya tafi, to wani zaman da yake a masallaci kamar yana sallah ne, mala'iku su ci gaba da nema masa gafara. Shi yasa a wata ruwa ce matuƙar dai sallar ta zaunar da shi, ba wai ya zauna ba ne saboda sun yi alkawari da wani cewa su haɗu a nan. Ya yi sallar magariba ce to in na yi sallar magariba ina za mu haɗu, ce to mu haɗu a gu kaza. Saboda haka abin da ya zaunar da shi kenan, da ba wannan alkawarin tafiyarsa zai, to ba irinsa ba. Wanda ya zauna sallar ce kuma ta tsare shi, ya yi magariba ce kai ba zan tafi ba, na ga sai na an yi isha'i in tafi. Saboda haka sai zauna a masallaci yana karatun Qur'ani ko yana tasbihi ko ya haɗu da wani ɗan uwansa suna tattauna. Wannan yana cikin neman gafaran mala'iku, yana cikin waɗanda mala'iku suke wa addu'a har lokacin da zai bar masallacin.
Wani ke cewa malam, shin ya inganta cewa Allah subhanahu wataala yana raba arziki bayan sallar asubahi ko kuwa dai faɗar mutane ne kawai?
To ni ba zan iya tuno wani hadisi da ya nuna ba. Allah yana raba arzikinsa a koyaushe. Duka abin da muke ni'imtuwa da shi arzikin Allah ne shi. Iskar da muke shaƙa, ƙasar da muke tafiya, numfashin da muke yi, rayuwar da muke da ita a jikinmu duk arziki ne na Ubangiji. Cinka da shanka duk, ka samu loma ka kai bakinka ta shiga cikinka lafiya arziki ne. Saboda haka arzikin Allah koyaushe cikin sauka yake, ba wai sai daga bayan asuba ba. To ba zan san wani nasi da ya ce bayan asuba ake raba arziki ba.
Wani ke cewa malam ya karanta a Izziya da kuma Risala cewa itikafi sai a masallacin Juma'a ake yin sa, amma ya ji wani malami yana cewa a kowane masallaci za a iya yi. Shi ne ke tambayar menene hukuncin hakan a sunna?
Wannan saɓani ne na malamai dangane da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da cewa antum aakifuna fil masajid wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kada ku kusanci matayenku alhalin kuna itikafi a masallaci.
Masallatai. To malamai suka yi saɓani wajen fahimtar masallatai a nan, ana nufin masallatan juma'a ne ko ana nufin masallatan khams salawat ne, ko kuma a'a wasu masallatai ne ma na musamman ake nufi, ba kowane masallacin juma'a ba kuma ba kowane ma masallaci na khams salawat ba. To shine malamai suka kasu kamar gida uku. Wasu suka ce ana iya yin itikafi a kowane masallaci saboda Allah cewa antum akifuna fil masajid. Al masajid nan alif wal lam listighraq jins al masjid, kowane masallaci ya shiga cikin nan. Haka da masallacin khams salawat da masallacin juma'a duk za a iya itikafi. Wasu suka ce a'a, sai a masallatan juma'a, saboda mai itikafi ba a san bisa fita. In yayi a khamsu salawat juma'a ta gitto, to zai fasa yin juma'a ne saboda yana itikafi? Itikafi ba wajibi ba ne, itikafi sunna ce. Amma sallar juma'a ga wanda yake mazaunin gida lafiyayye namiji wajibi ne. Saboda haka ya zai zo saboda sunna ya zauna a masallaci ki tafiya yayi wajibi abin da yake kansa na farillar sallar juma'a. Kace to kaga ya kamata ya zama a masallacin juma'a zai yi, ta yadda in an zo juma'a za a yi sallar juma'a da shi, kaga ba sai ya buƙaci fita ba ko kuma ya ƙi zuwa sallar juma'a. Haka sai suka taƙaita almasajid a nan cewa masallatan juma'a. Akwai waɗanda kuma suka ce ai ba ma a itikafi sai a masallaci ɗaya daga cikin masallatai uku, ko masallacin Makka ko masallacin Madina ko masallacin Baitul Maqdis. Da hujja da hadisin Huzaifa da yake cewa la itikafa illa fil masajid thalatha, illa fi thalathati masajid, masjidi hadha wa masjid al-haram wa masjid Baitul Maqdis. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba itikafi sai a ɗaya daga cikin masallatan nan uku, masallaci na da masallacin Makka da kuma masallacin Baitullahi al-Haram. Ya ce a nan ne kawai ake itikafi. To wani hadisin da suka yi magana a kansa akwai jayayya ta malaman hadisi akan ingancin sa. Yawa cikin malaman hadisin raunin hadisin, wasu daga suka inganta shi kuma sun tafi akan abin da hadisin ya nuna. Kuma Sheikh Nasir Albani alaihi rahmatullah shi yana ganin itikafi zai kasance a cikin ɗaya daga cikin masallatan nan ne. Amma dai magana mafi ƙarfi kuma wacce fi zama mafi daidai ta ce ta tsakiya, cewa ba a itikafi ko itikafi an fi son a yi shi a masallacin juma'a. An fi son a yi shi a masallacin juma'a saboda kada mai itikafi ya rasa sallar juma'a ko kuma ya warware itikafinsa ta hanyar fita ya tafi masallacin juma'a lokacin da kuma bai cika itikafinsa ba. Wasu suna ganin wannan shine al'asul, a yi shi a masallacin juma'a in ya samu, in ya zanto zai yi kwanakin itikafin babu juma'a a ciki. Wato zai yi kwanakin itikafi, misali zai Asabar, Lahadi, Litinin, zai kwana uku zai yi fita. Asabar, Lahadi, Litinin, kaga juma'a bata zo ba. To zai iya ko a masallacin unguwarsu ne, tunda ba zai rasa juma'a ba, ko ba zai rasa jam'i ba tun daga shi yana masallaci. Da wannan magana ita ce tafi zama mafi tsaka-tsaki cikin maganganun waɗanda suka ce gaba ɗaya ba za a yi a masallaci ba sai a uku ɗin nan, ɗaya daga cikin uku ɗin nan, da wanda suka ce za a iya yi kawai a cikin masallatai wanda suke na hamsu salawat ko ma wace rana ce, ko wanda suka ce a'a a yi a na juma'a. Wanda su ce a yi a na juma'a amma in ya zama kwanakin da za a yi itikafin bai shafi juma'a ba, ranar juma'a ba, to ana iya yi ko da a wanda ba ranar juma'a.
To sai saƙon da ya zo wannan yake cewa malam, shin karatun suratul Ikhlas da kuma Falaki da Nasi a wutarin salatul laili ya zo a cikin hadisi?
Wannan ya zo a hadisai, hadisai ma ba hadisi ɗaya ba. Hadisin Aisha, hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Aisha, hadisin Imran ibn Husayn. Sun zo da wannan a cikin Sunan Nasa'i, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi sallar witri, raka'ar farko yakan karanta sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu ya karanta qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta uku ya karanta qul huwallahu ahad. A hadisin Aisha ya zo da ƙarin mu'awwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas.
A raka'a ta farko ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu sai ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta uku sai ya karanta qul huwallahu ahad, karanta qul a'udhu birabbil falaq, da karanta qul a'udhu birabbin nas. Wannan duka hadisai ne sahihai.
Sai shi kuma wannan tambaya yake cewa malam, tambayar sai ita ce ya matsayin ajiye tedi na yara, wato abin wasa a gida yake, kuma ya matsayin sallar mutumin da yake in yayi a ɗakin da aka ajiye wannan abin wasan na yara?
To, abin ya tsana ko? A ya tsana da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi abin nan zane ko a zana ko a abin nan a kwaɓa wani abu, ya abin nan ƙasa ko siminti a gina ko a yi da roba ko wani abu. Duk yana cikin taswir da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To amma malamai sun yi magana akan abin da ya shafi 'yar tsana wadda take hannun yara. Tunda an aka dubi dalilin da yasa aka hana, an hana ne saboda gudun abin da ya faru a baya na yau da gobe ta zo ta sa ana zana wasu mutane saboda girman su, darajar su, a zo ana bauta musu. Abin da ya faru a cikin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam da suka riƙa butun butumin wasu mutanen kirki, daga ƙarshe shaiɗan ya zo ya raɗa musu cewa ai iyayenku da kakanninku waɗannan abubuwa suke bautawa, ko kuma kun daina bauta musu. Suka zo har aka ci gaba da bautar gunki daga wannan lokacin. Wannan ta sa a musulunci gaba ɗaya aka toshe wannan hanyar gudun kada a samu wata rana wasu ta hanyar waɗannan zanen abubuwa zo su samu wasu suna ɗaukar suna ba su wasu haƙoƙi na Allah. Sai aka ce to amma abin da ya shafi 'yar tsana ko kuma zanen wani abu a wani abu da ba girmama shi ake ba, kamar misali fulo da ake kwantawa a kansa ko shimfiɗa da ake tattaka ta, suka ce wannan ba zai, wannan waccan abin da ake gudu ba zai faru a nan ba, saboda abin da ake tattaka shi ba za a zo ana bauta masa ba. Haka sai suke cewa babu laifi.